Hadisi da ya zo daga Imam Ali alayhi salam da yake cewa wanda ya ba da kyauta kafin a tambaye shi yana da cikin mutane masu karamci. Kin ga ya kamata irin wannan mutum yana so ya zama cikin mutane masu karamci, sai ya dinga lura da yanayin mutane da tare da su. Ake ga akwai inda ya miki bayani, akwai mutane ake ga suna buƙata amma ba za su iya buɗe baki ba ne su faɗa suna buƙata. To ta kin ga yanayin nan, sai kiga kafin a tambaye shi mutumin, kafin a tambaye shi sai kiga ya ciro ya kyauta. To kin ga yana da karamci kenan sosai.
Sannan kuma shi ma mutumin da kika ɗauka kika ba shi kyauta zai ce, "Kai, wannan kamar ya san ina cikin Matsi mai tsanani, gashi ya taimake ni," da sauransu dai.
matsi.
Zai ji daɗi sosai kuma ba zai taɓa mantawa da shi.
Kuma kin ga irin wa'annan ma kiga ya ƙarfafa mutane gwiwa, za su ga in ana irin samun mutane na masu taimako kafin a taimake su, za ki ga zai rage mana yawan mutane masu roƙo ma.
Sosai ma. Kuma kina kai ma ko ke in kina ma kyauta a cikin mutane, za ki kasance kina gaba gaba a cikin
Eh, za ki ga ana son ki sosai cikin mutane ma sosai.
Saboda kin ga
Mutane ma da yawa za ki ga su so ki ko da ba za ki ba su abu, za su mu'amala da ke sosai.
Ki ba su abu ba.
Sosai.
Saboda za ki ga masu kyautan ma, za ki ga kamar Allah yana wannan ɗinsu.
Yana buɗe su cikin mutane, ki ga kullum za ki ga
Kuma ki ga Allah yana